لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Don Matasa, shirin da ke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi matasa, musamman matsaloli da suka shafi a ɓangaren tarbiyya, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren ilimi da sauransu. A yau ma shirin namu yana tare da wani babban bako wanda shine Malam Muhammad Shamsuddin Abubakar, wanda shine coordinator School of General Studies and Pre-Degree a Jami'ar Musulunci da ke garin Katsina. Malam Shamsu, barka da zuwa.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kasancewar Malam Shamsuddin Abubakar a ma'aikaci ne a jami'a wanda ya ɗauki shekaru yana aiki a wannan jami'a da muka ambata, kuma ya riƙe mukamai daban-daban waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da ɗalibai na wannan makaranta. To sai muka ga cewa za mu amfana da shi insha Allah idan muka tattauna akan matsaloli na tarbiyya waɗanda ake samu a cikin jami'o'i na ƙasashenmu, musamman ƙasar Najeriya. Malam Shamsuddin, ya kake kallon yanayin ɗalibai na jami'o'i na Najeriya? In ka kalli misali musamman jami'o'in arewacin Najeriya, kake kallon a irin yanayin tarbiyya da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu a cikin jami'o'i?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijinmu, Ubangijin kowa da kowa, tsira da aminci ga manzon Allah sallallahu wa salamuhu alai. Hakika a yau ba abin da za mu ce akan tarbiyya ko kuma rayuwa ta jami'a face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka kalli jami'a, muka kalli asalinta, za mu ga wani ɓangare ne wanda ike ba da tarbiyya. Tarbiyya ta ɓangare da yawa. Za ta baka tarbiyya ta ɓangaren karatu da kuma tarbiyya ta ɓangaren zamantakewa na rayuwa. Bisa abin da ka tambaya na duban jami'o'inmu da yadda suka kasance musamman a arewacin Najeriya, wanda kashi 80 ko in ce 90 cikin 100 nasu musulmi ne. Idan ka shiga jami'o'in nan ba za a ce an je riga an rasa nono ba, amma fa za a same shi da ƙilla, rangwame sosai, ba kuma dole a same shi da kyawu da ake so ba.
Ƙilla kuma ba dole ya zama da kyan da ake so, ƙila ya yi tsami.
Hakika yau tarbiyya ta gurɓace a cikin jami'o'inmu, musamman tarbiyyar 'ya'ya mata.
Subhanallah.
Domin Hausawa sukan ce ko me ɗa namiji zai yi ado ne, duk ran da ya daina ta shige, amma tarbiyyar 'ya mace in ta lalace to tarbiyyar al'umma ce ta lalace da dama.
Tunda ita ce ke haihuwa, ita ke renon yara.
Ita ce za ta haihu, ita za ta yi rainon yara, ita take rai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbata mana cewar uwa makaranta ce.
Kuma ilimi na uwa na ya mace yana da muhimmanci, tarbiyya ta tana da muhimmanci, wanda da tarbiyyarta za ta tarbiyyantar da al'umma.
Mm.
Uwa kullum ita ce take tare da 'ya'yanta.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk taban da isa sami 'ya mace, to ya samu al'umma ne, ya game su gabaki ɗaya.
Mm.
To wannan ita ce matsala da muke ciki.
Gaskiya ne.
Idan ka shiga jami'o'inmu za ka tarar da sai ka rasa wanne ne yake da matsala, shin daga gurin iyaye ne? A'a, daga su malaman da suke ba da tarbiyyar ne, ko kuma daga ita al'ummar ce gabaki ɗaya?
To kafin mu je kan wannan, Malam Shamsuddin, me yasa ka girmama abun haka? Na lamarin ka fara da magana da cewa abun ba iya cewa kuma ma sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kake ganin cewa abin ya kai wannan girman? Akwai wasu misalai da zaka iya bayarwa na abin da yasa kake kallon abun haka?
To kafin Malam Sif, kafin mu je ga misalai, za mu iya duban baya mu kalli wai yaya tarbiyyar Malam Bahaushe take.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka ce Malam Bahaushe in general, dukkan wani wanda yake zance da yaren Hausa,
Sawa'un asalin shi Bahaushe ne ko Bafulatani ne.
asalin shi Bahaushe ne ko Bafulatani ko Bababbare ne, in dai ya shigo cikin wannan jinsin ɗan arewacin Najeriya, za ka ga mutane ne masu lura da tarbiyyar 'ya'yansu, masu saka su akan hanya, wanda a mu
Mm. Ma'ana dai ɗan arewacin Najeriya misali a taƙaice. Afuwan, ba za mu ce 'yan arewacin Najeriya kawai ba, mun ce 'yan arewacin Najeriya ne saboda akan jami'o'in Najeriya muke magana.
muke magana.
Ba haka ba ne, akwai Niger, akwai Chadi, su Cameroon.
Na'am. To ai su ma muna shigo da su ciki, tunda duk yaren Hausa ne, kuma kana cewa Hausa za ka ga an jefo su cikin waɗannan al'ummomin.
Eh, duk muna shi, gaskiya ne. Hausa Hausa ne, gaskiya ne. Hmm. Haka ne, gaskiya ne.
To idan muka kalli baya kaɗan, shekara 20 abin da ya yi ƙasa,
Hmm. Hmm.
abokin mahaifinka, a'a, mutum a unguwa yana kallon tarbiyyarka ya gyara ka, kuma sai dai a zo a ce masa mun gode.
In ya ga kayi kuskure a matsayinka na yaro zai tsawatar maka kamar yadda zai tsawatar ma ɗansa.
In ya ga kayi kuskure zai tsawatar, in ta kama ya dake ka zai dake ka.
Hmm.
Kowace wasila ta tarbiyya ya kamata ya ɗauka zai ɗauka, kuma mahaifi ya zo ya ce ya gode. Wannan muna zancen a unguwa.
Gaskiya ne. Hmm.
To ina kuma makaranta?
Gaskiya ne. Wanda ɗalibi yana jin cewa wannan malamin kamar mahaifin shi ne, duk abin da zai iya.
Ai ba ma kama ba, mahaifin ne in general, tunda mas'uliya ce da Allah ya ɗaura wa mahaifi, sai ya zo ya baka ya ce ga wannan mas'uliyar riƙe mun.
Hmm. Gaskiya ne. Hmm.
A wannan fuskar idan muka kalli tarbiyya, dole mu raba ta zuwa ɓangare guda uku.
Hmm.
Ɓangarorin su ne da akwai ɓangare da tarbiyya iyaye ne za su yi ta, la mafar.
Hmm.
Da akwai ɓangare da makaranta ce za ta yi, wanda ɓangaren da makaranta za ta yi shi ya fi ɗauke kaso mafi yawa.
Hmm. A daidai wannan matakin da yaro yake jami'a, yake makaranta ma gaba ɗaya, haka ne.
Yaro ya shiga yake cikin makaranta in general, ba ma lalle sai jami'a ba,
Hmm. Ko misali saboda akan jami'a muke magana yanzu.
jami'a muke magana, sai ya fi ɗaukar lokaci da ya, domin me za ka ga awoyin da zai yi a makarantar sun fi awoyin da zai yi a gida idansa a buɗe.
Hmm. Hmm. Hmm.
Idan ka ɗauki lokacin da zai bacci, za ka ga 'yan awoyinsa a cikin gida zai.
Hmm.
Sai kashi ɓangare na uku shine ita al'umma
Hmm. Hmm. In wanda yake rayuwa a cikinta.
da yake rayuwa a cikinta. To kamar yadda na faɗa baya, a baya shekaru 20 haka baya da suka shige, abin da isama a unguwa za a tarbiyyantar da kai, za a ladabtar da kai, mahaifi ya godiya.
Hmm. Hmm.
To yau a makaranta malami zai da ta ladabtar da kai, amma mahaifi zai zo ya ce dan mi.
Ya wani ya yi cin mutunci ma ya zage-zage.
Ai idan zan iya baka, da akwai makarantar da na ga har kotu an tafi akan an ladabtar da ɗa, har kotu aka je.
Akan cewa an ladabtar da ɗalibi. Subhanallah.
To ina kake tunanin tarbiyya a nan gurin?
Subhanallah. Ma'ana iyayen abin da suke ɗauka su kawai in sun turo maka yaro misali a matsayinka na malamin makaranta, shin a jami'a ce ko a makarantar sakandare ko ƙasa da haka, su wato suna nufin abin da muke so kawai ka ba yaron mu karatu, amma maganar tarbiyya ba ruwanka.
Karatu, ba ruwanka da shi. To amma kuma wannan idan ka kalli wannan fuska za ka ga, ban so ne amfani da wannan kalmar ba, amma tsagwaron Yahudanci ne.
To kaga ai eh. Hmm. Na'am.
Sabida mu ba tarbiyyar mu ba ce ta musulunci.
Hmm.
Musulunci da ita so da mu ya nuna mana matakai da za mu yi tarbiyya, kuma alhamdulillahi a ita muke.
Na'am. Hmm.
Boko ne izo mana ya canja tunanin waɗansu, Sai suka ɗauko tarbiyya ta Yahudawa, sai suka gwamatsa ta da tarbiyyar mu ta Malam Bahaushe da uwa uba tarbiyyar mu ta addini, wanda a ƙarshe ba zai baka ɗa mai ido ba.
Mm.
Bayan da za ka aro can ka aro can ka gwamatsa su ya baka haƙiƙanin abin da kake so, sai dai ka ɗauki guda ɗaya. Yau idan muka kalli ya ƙasashen Yahudanci da muke al'ummar mu suke ƙoƙarin koyi da su, kuka suke da idanunsu akan tarbiyya, wanda mu kuma ita muke sha'awa.
Mm. Akan matsalar tarbiyya, gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Ba mu kallon halin da suke ciki su yanzu.
Ba ma kallon halin da suke ciki sai sha'awar abin da suke yi.
Mm.
But alhamdulillahi, zan iya cewa mu a ɓangarenmu, musamman jami'ar da nake, Jami'ar Musulunci ta Katsina, kuma shi yasa muka kira ta Jami'ar Musulunci, duk da a cikin sunan mun yi duk yadda za mu yi a bamu sunan musuluncin ya shiga, ba mu samu ba a gwamnatanci.
Mm. Mm. Amma dai ku kun san cewa musuluncin yana nan, kuma ana ƙoƙarin ɗabbaka musuluncin a aikace?
But mu mun san jami'ar musulunci ce, kuma ana ƙoƙarin ɗabbaka musuluncin aƙalla kashi 80 cikin 100.
To.
Alal misali, babu yanda za a yi kaga yaro ya shigo cikin jami'an mu da shiga da akwai shiga da za ka ga samari suna yi, an sa wando rabin duwawu ko an sako riga da gaba ɗaya gwanda babu yanda za a yi kaga ɗalibi ya shigo mana cikin jami'a haka.
Mm. Mm. Na mammatse. Mm.
Ko a ajujuwan mu, wurin zaman maza daban, wurin zaman mata daban.
Mm. Mm.
A haka ake rayuwa.
Haka.
Sannan ba a ba ku damar ka keɓe kai da mace ba, babu wannan damar.
Mm.
Duk waɗannan abubuwan aka kama yaro da shi, da akwai hukunce-hukunce na ladabtarwa, da akwai wanda korarka za a yi daga jami'a, da akwai wanda dakatar da kai za a yi na wani lokaci daga cikin jami'ar.
Mm. Na'am. To kenan Malam Shamsu, kana nufin waɗannan abubuwan da ka lissafa, waɗannan matakan da ake ɗauka na misali bambanta tsakanin a wurin zama na ɗalibai mata da wurin zama na ɗalibai maza da kiyaye a cuɗanya tsakankaninsu. Kana nufin duk waɗannan abubuwan a sauran jami'o'inmu na arewacin Najeriya babu waɗannan dokokin kenan, babu waɗannan matakan?
To alhamdulillahi, Allah ya bani iko.
Tunda muna magana ne akan jami'o'in arewacin.
Allah ya bani iko na yi karatu a cikin jami'o'in Najeriya, na yi kuma karatu a jami'ar waje.
Mm. Mm. Masha Allah.
Amma zan ɗan haska fitila ga jami'ar waje kafin in dawo gida.
Mm.
A inda na yi karatu, maka jami'a ce amma babu mata a ciki, kuma haramun ne ma mace ta shigo cikin jami'ar, saboda guri ne kawai na maza.
Mata ƙila suna da ɓangaren su kuma daban wanda shi kuma namiji ba zai shiga ba.
Mata suna da ɓangaren su wanda shi kuma namiji ba zai shiga gurin ba.
Kuma wannan bai kawo musu wani cikas a bana ɗin karatunsu.
Ba cikas da ya kawo musu a rayuwa.
Mm.
Wanda ko mu yau idan za mu samu wannan, a ce an ware wannan jami'a ce ta iya mata kawai.
Mm.
Yanzu in ka tafi Sudan, da akwai waɗannan abubuwa, za ka ga jami'ar mata daban, ta maza daban, ba za a taɓa cakuɗa su ba.
Mm.
To in ma an cakuɗa ɗin, da akwai hanyoyi da za a bi a gyara wannan tarbiyya.
Mm.
Kai a matsayinka na mahaifi, ka yi naka ɓangaren a gida.
Mm.
In ka zo jami'a ko kuma ka zo makaranta, ita da akwai nata da zati al'umma da nata za yi, a ƙarshe sai ka ga an haifi ɗa mai ido ba tare da an samu wata matsala ba.
Mm.
To kamar yadda na ce maka, a jami'o'in gida da na yi, abun ba shi da daɗin gani.
Mm.
Domin me? Ka ɗauki jami'o'in mu, zan maka jam'in jami'o'inmu na arewacin Najeriya in tsaya maka iyana, inda muka san muna da al'ada, muna da addini, kuma muna da hadafi na rayuwa, manufa ta rayuwa.
Wato manufa kenan a rayuwa.
Ka zo ka ga irin cakuɗe ne da ba zan taɓa manta wannan abin da ya faru ba a shekarar 1998 a Jami'ar Bayero na haɗu da wata baiwar Allah.
Mm. Mm. Mm.
Iya sani na da ita, ban taɓa ganinta da 'yar uwarta mace, kullum a cikin maza take.
Kuma 'yar musulmai, 'yar musulmi, musulma.
'Yar musulmi ce kuma musulma ce. Wata rana da na kasa daurewa, sai na janyo ta muka zauna. Na ce, me matsalar ta? Ban taɓa ganinta da 'ya mace ba. Wallahi Malam Saif, ansar da ta ban ta tsorata ni.
Mm.
Ansar ta ba wani abu bace, shine me take buƙata gurin 'yar uwarta mace. Saboda haka directly tana gaya maka shi wancan namijin da take mu'amala da su da akwai abin da take buƙatar su. Wanda da tambaya ta yi tambaya, na ga ƙwaro-ƙwaro ta gaya mun irin musibar da take ciki. Ita ce ita a rayuwarta tun da ta gama sakandare, tana gama sakandare tana dawowa gida, babanta ya tambaye ta da wannan kalmar "What next?", wato menene gaba?
Ma'ana? Me kika sa a gaba yanzu tunda kin gama abun nan secondary?
Me kika sa a gaba tun da kin gama sakandare? Ta ce, "Baba, aure."
Ta gaya mishi kai tsaye.
Ta gaya masa.
Duk da cewa a al'ada ba a saba irin haka ba. Ma'ana, tun da ka ji ta faɗi haka, to da gaske auren take so.
Da gaske auren take buƙata.
In ba shi ta samu ba kila komai zai iya faruwa.
Wallahi yarinyar nan ta ce min abin da babanta ya ce, sai bayan ransa sai ta yi digiri.
Subhanallah. To asali me yasa ya tambaye ta?
Da kawai sai ya ɗaura ta akan tafiki kaza.
Eh. Hmm.
Ta ce wallahi ta rantse min da Allah cewar ita ta sanya aka yi ta gama sakandare, ta san buƙatuwarta da ɗa namiji.
Hmm. Hmm. Kenan. To kenan Malam Shamsu, wannan kaga wata matsala ce ma daban wadda ita ma tana buƙatar a dube ta.
A dube ta a yi magana a kai.
Kenan akwai asali ma akwai yaran da kila ba karatun jami'an ne ya dace da su a daidai wannan lokacin ba. Babu wanda ke jayayya akan cewa ilimin ya mace abu ne mai matuƙar mahimmanci.
Mai matuƙar muhimmanci.
In baka ce ya wuce mahimmancin shi ya wuce na ɗa namiji ba, to bai gaza shi ba, tunda kamar yadda muka faɗi, ita ce mai tarbiyya, ita ce mai karantar da yara da waye da sauransu.
Bai gaza shi ba.
To amma abin da nake so, a nukudar da nake so in isa gare ta ita ce, kamar ni a ganina kenan akwai buƙatar iyaye su san me 'ya'yansu suka fi buƙata a daidai wannan lokacin, saboda ribar me za ka samu idan ka tura 'yarka ta je ta yi karatu na boko amma kuma ta lalace?
To Malam Saifu,
Kaga ya ba a ci wata riba ba.
to abin da za ka yi mamaki da shi, Malam Saifu, na farko tsarinmu na karatu da tarbiyya mun sake shi.
Hmm. Hmm.
Da akwai wani abu da Bature yake kira guidance,
Shiryarwa, nusarwa.
shiryarwa, ina mutum hankalinsa ya tafi, me mutum zai yi, ga baki ɗaya ba ma wannan ɓangaren.
Hmm. Hmm. A cikin jami'o'in kenan kake nufi?
Balle ma ka kalla cewar tun daga gida har jami'o'i, balle ma ka lura ka ga cewar wai me ma ida ce.
Tun daga gida, gaskiya ne.
Tashin hankalin kamar yadda na faɗa babu iya mace.
Hmm. Hmm.
Yau idan kana cikin jami'a kana aiki kana mu'amala da su, shine za ka ga ko kuma su iya furta maka irin halin da suke ciki.
Hmm. Hmm.
Na baka guda ɗaya a Bayero University.
Hmm.
A Sokoto da samu wannan yarinyar da ta gaya min cewar ita ba karatu ya kawo ta jami'a ba, miji ya kawo ta jami'a.
Hmm. Ta zo neman miji a jami'a.
Ta zo neman miji, kuma ran da ta samu miji sai dai in shi ya ce ta ci gaba da karatu.
To amma Malam Shamsu, ya kake ga to ta yaya za a haɗa irin waɗannan abubuwan guda biyu? A kuskure ne kamar yadda muka ce mutum ya ɗauki 'yar shi ya jefa ta cikin irin wannan halin bayan kila ya san ga ita abin da take buƙata. In bai sani ba wannan matsala ce, ce baka san abin da 'yarka take buƙata ba.
Ai babu wanda zai yi inkarin wannan. Kowa ya san me ɗansa yake buƙata a yau rayuwar yau da muke ciki, musamman ya mace.
Yawwa, to misali ai ka duba kila halitta kowanne halitta shi ta sha bamban.
Amma muna ɗaukan mafi yawa.
Watakila a daidai lokacin mafi to watakila a daidai lokacin wata tana jin cewa ai auren take so, wata kuma tana jin cewa za ta iya yin karatun kuma tana da manufa akan karatun.
Amma
Ya za a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu?
in muka duba shi addini bai bar mu haka ba.
Hmm.
Addini da tsari ya zo mana.
Hmm.
Addini ya ba mu matakai, ba wannan, bu wannan, bu wannan, bu wannan don ka tsira. Don me manzon Allah ya ce kada ka keɓance da ya mace ba tare da muharrami ba? Ai
Gaskiya ne, saboda gudun irin waɗannan abubuwan.
ana tsoron kada wani abu ya faru ne.
Haka ne.
Tunda shi ɗin yana bibiyar mutum kamar yadda jini ke tafiya a jikinsa.
Hmm. Gaskiya ne.
Baka san sanda zai tasiri a kanka ba.
Gaskiya ne, ba za ka ce ai na ma 'yata tarbiyya na yadda da ita ba. Dan sau da yawa za ka yi ma 'yarta ka tarbiyya ka je ka jefa ta cikin.
Da yawa an kana mu'amala da yaran nan za su gaya maka cewar
Hmm.
da akwai yarinyar da ta gaya min ta ce ita ba ta ma fahimtar karatun, ita aure take so, amma babanta ba zai barta ta yi aure ba sai ta gama digiri.
Bai damu da kowane hali za ta shiga ba.
Ba fahimtar karatun take ba. Ita dai ƙoƙarinta a ƙarshe ta kai masa wannan takardar don ta samu ta yi auren.
La hawla wala quwwata illa billah.
To saboda haka dole mu da muke cikin jami'a da iyaye sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Hmm.
Su iyaye sai sun sako, mu masu auren 'ya'yan mu ma sai mun sako ta wani ɓangaren.
Hmm.
Ba lalle in ce ra'ayina ya zama tsaurara ba cewar matata ba za ta yi karatu ba, domin in ta yi karatun ai ni zai amfana.
Gaskiya ne.
Zan iya dubawa me maslahar yin karatunta.
To yanzu kenan Malam Shamsu, kana ganin cewa duk wannan matsalolin da ka faɗi na tarbiyya da ake samu a cikin jami'o'i, matan aure ba a samun su cikin irin waɗannan matsalolin?
Ba za mu ce ba a samu ba, amma za mu same shi da ƙilla.
Hmm. Kaɗan ne.
Za ka gan shi kaɗan. Kafin a zo a ce maka gashi an samu matar aure tare da wani, za ka ɗauki dogon lokaci.
Hmm. Kenan da a ce matan za su riƙa shiga jami'o'in da aurensu, da abin zai ragu sosai.
Da abin muna kyautata zaton cewar zai yi sauƙi ko kuma ma a ƙarshe a rasa shi baki ɗaya.
To amma Malam Shamsu, wannan mun ɗauki wasu ɓangarori ne kawai muna magana a kansu. Da yawa daga cikin waɗanda suka yi karatu a jami'o'in Najeriya suna faɗin cewa a wani lokaci matsalolin suna ɓullowa ne ma daga malaman da ke karantar da ɗaliban. Misali, wani malami wanda bai san addini ko kuma baya tsoron Allah, watakila zai iya cewa ya ga wata daga cikin ɗaliban shi yarinyar da kila ya ji cewa yana son ta, ba zai yi tunanin cewa ya je ya nemi aurenta kamar yadda shari'a ta tsara ba, sai ya yi tunanin cewa tun da yanzu dama ce a wurin shi, shi ke karantar da ita, sai ya ga dama za ta ci jarabawa, sai mata barazanar cewa idan ba ta yadda ta bashi kanta ba, to ko jarabawa shi ba za ta ci ba, kuma ko sau nawa za ta maimaita ba za ta ci wannan jarabawa ba. Kaga wannan wani ɓangare ne daban.
To a wannan fagen zan iya ana samu, amma a jami'o'in arewacin Najeriya ana da maganinsa.
Shin ana samun irin wannan ɗin da gaske ne akwai? To. To ana me maganin?
Domin me? Ana bibiyar irin waɗannan abubuwa,
Ma'ana kana nufin ana yin maganin abu, ana ɗaukan mataki idan
ana yin maganin abu me zafi ba. Domin me? In dai har ɗalibi ko mu ce ɗaliba ta kawo kukan cewar ga wani malami yana bibiyarta, makaranta za ta kafa matakanta ita ma domin me? Ta samu wannan malamin da wannan laifin, kuma tana samun sa hora ce a take.
Me za a yi? Misali kwamiti za a kafa a bincike shi ko kuwa?
Wani lokacin idan abin ya fito fili kirikiri, za a kafa maka kwamiti a dakatar da kai, a kafa kwamiti su bincike, in su aka tabbatar da laifin da ake tuhumarka da shi, kora ce. Idan abin a ɓoye kake yin sa i fito, za a kafa maka kwamiti ta ƙarƙashin ƙasa baka sani ba, a dinga bibiyar ka ko ta gurin takardun ɗalibai.
A riƙa bibiyar abubuwan da kake.
Yau ɗaliba ta yi mana kuka cewar ai ita ta tabbatar ta ci jarabawarta, amma ga dalilin da malami ya kada ita. Da akwai matakai da muka ba da, za mu iya ɗaukar littafin ta mu ɗauko takardar tambayar da malamin ya yi da takardar da ibada ta a tambayoyin shi, mu haɗa a kai ta wata ma jami'ar wacce ba ta da alaƙa da mu, a duba.
Tambayoyi. A gyara a can.
In aka tabbatar tabbas ɗaliban nan ta ci wannan jarabawar, to me hujja ta ka kai ta da ita?
To yanzu Malam Shamsu, kana magana ne akan jami'ar ku ta musulunci ko jami'o'i ga baki ɗaya?
Wannan ina magana ne kan jami'o'in arewacin Najeriya.
To kana magana akan abin da yake shine doka ko abin da ake yi a ƙasa? Wanda doka ce amma ana aiki da ita.
Doka ce wannan, saboda doka ta hana, ana aiki da ita wannan. Wannan tabbas na sani a jami'o'in arewacin Najeriya ba mu sake da wannan abun ba, saboda me? 'Ya'yan nan 'ya'yanmu ne. Idan yau ka sake aka yi wancan kai shiru, to gobe fa 'yarka za ta iya faɗuwa hannunsa.
Amma ba kowa yake wannan tunanin mai Malam Shamsu. Wani yana tunanin cewa a yarka yarka ce, yata yata ce, ni zan kare yata, ba wanda zai ci mutuncinta, amma yar wani zan iya.
To amma idan baka kare 'yar wani ba, kana tunanin cewar za ka kare 'yarka a kowane mataki, a koyaushe take gabanka?
Wannan shine, wannan haka ya kamata mutane su riƙa tunani, amma hakan ake tunani?
Da akwai masu wannan tunanin naka, amma me ƙilla ne, kaɗan ne.
Kaɗan ne.
Kuma ko zancen da muke cewa akan samu ɓata gari a cikin malaman jami'a, za ka ga ba yawa ba ne da su ba.
Na'am.
Ba za ka same su su kai kashi 2 cikin 10 ba.
Yanzu za ka iya cewa abun kamar ana kururuta shi, ana ba shi girman da bai kai girman shi ba, saboda ana yawan faɗin waɗannan maganganun gaskiya.
Tabbas, tabbas zan yarda da wannan. Domin alal misali, a bari in ɗauki jami'ata.
Mm. Mm.
Babu wanda ya hana malami ya auri ɗalibarsa. Amma ina tabbatar maka duk wata alaƙa ta malami da ɗalibi ko ɗaliba a fili take a tamu jami'ar.
Mm. Ba abin da za a yi a ɓoye.
Babu abin da za ka yi a ɓoye. Ko kwanan nan a jami'armu da akwai malamin da ya auri ɗalibarsa.
Mm. A jami'a ya ganta, amma duk wata alaƙa da zai yi da ita sai tsakanin shi da iyayenta ko kuma a gidan iyayenta.
Tsakanin shi da iyayenta ne gidansu. Amma a cikin jami'a babu wani abu da zai haɗa shi da ita in ba karatu ba ko harkar jami'a.
Amma a jami'a babu abin da zai haɗa shi da ita in ba karatu ba ko harkar jami'a. Mm.
Wannan shi ne mataki. Domin me?
Mm.
Idan kai a matsayinka na murabbi ka kasance kana zauna can faɗi can da yarinya, to yaya kuma ɗalibinka in yayi za ka hana shi?
Mm. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kuma duk inda ɗalibi yayi zai kafa hujja ne da kai. Sabida haka komai za ka yi dole ka fito da shi fili, sabida tarbiyya kake yi.
Mm.
Yau idan mutum yana da gaskiya sai ya mai da ɗansa ya zama abokinsa.
Duk abin da yake tare da shi.
Wannan aikin da nake ina ganin sa ba na ɓarna ba ne ba, to zo mu yi tare da kai. Tunda kowa yana son ɗansa da alkhairi.
Gaskiya ne.
To amma in ɓarna ne, me kake ƙoƙari? Ka ɓoye wannan ɗan naka kada i gani
Mm. A ƙarshe ƙila kai ma hakan zai taimaka maka wurin ka gyara kurakuranka, abubuwan da kake a lokacin da kake mishi tarbiyya, kai ma kana gyara taka tarbiyya.
waɗansu kurakuran naka. To na ja ɗana mun taho da shi nan gurin.
Mm.
Duk inda na ga abu ba mai kyau ba ƙoƙari nake in janye mu tafi. Saboda haka ya gani ma ƙyamatar abin nake yi.
Ka hana shi kai ma ka hana shi kai ma ka bari.
Ni ma na bari.
Mm. To Malam Shamsu, kusan abu na kusa da ƙarshe shine dukkan matsalar dai tarbiyyar da neman waye mai laifi, daga ina abin yake tasowa. Muna jin labarin cewa akwai jami'o'in da a arewacin Najeriya ba wani wuri ba, za ka ga cewa yamma na yi ko dare na yi sai ka ta ganin motoci ana layi ana shigowa inda hostel, wuraren kwanan 'yan mata suke. A ɗauki wannan a fita da ita, a ɗauki wannan a fita da ita. Ba ka ganin cewa jami'a za ta iya hana irin waɗannan abubuwan?
To jami'a za ta hana waɗannan abubuwa.
Mm.
To amma me malam, kamar yadda na kai ka ɗazu na ce wancan yahudancin da muka ɗauko kuma muka ajiye shi a kanmu shi ya yi tasiri.
Mm. Mm.
A sauran jami'o'i, in cire maka jami'ar mu, a sauran jami'o'i sun ba wa ɗalibi da ya shigo jami'a hurriya mutlaka.
Mm. Ma'ana yana da cikakken 'yanci ne abin da yake so.
Yana da cikakken 'yancinsa saboda ya haura shekara 18. A tsarin mulki na ƙasa ya ba ɗan shekara 18 abin da isama damar yin abin da ike so, in dai bai karya tsarin mulki na ƙasa ba.
Mm.
Amma ko da ya saba tsarin Allah, ya saba tsarin kowanne addini, kada ya taka haƙƙin wani, kada ya taka haƙƙin doka ta ƙasa.
Bai shiga haƙƙin wani ba.
Yana da wannan 'yancin.
Mm. To kaga wannan ma wani tushe ne daga cikin.
To amma duk da haka zaka ga a jami'o'inmu na arewacin Najeriya namiji ba zai shiga inda ɗakin mata yake ba.
Amma ita mace za ta shiga inda maza suke.
Amma ita ma mace ba za ta shiga na maza ba. Sai dai ne ka zo ka ɗauke ta ku fita ku yi naku waje.
Ehen. Mm. Ana ana
Amma a tamu jami'ar muna da bambanci.
Mm.
Na farko, inda hostel ɗin ko in ce wurin kwanan 'ya'ya mata yake a cikin jami'a mu, a cikin jami'a yake,
Mm.
a cikin ganuwar jami'ar yake, maza kuma a wajen ta yake.
Mm. Kenan ya taimaka wurin wannan, ya taimaka wurin sa ido a kansu da sanin abubuwan da suke.
A rage waɗansu abu. Masha Allahu.
To wani Shamsu kada
Kuma duk inda ƙarfe 6 ta yi, babu ɗa namiji da zai zama a cikin harabar jami'a, dole ya fita.
sai su kawai su ya su.
Sai su kaɗai, ke kuma ba za ki fita ba.
To Malam Shamsu, kada masu kallo su ce mun baka dama ka yi ma jami'ar ku talla. To a ƙarshe, tun da lokaci ya kusan ya ƙure mana gaskiya, a cikin minti ɗaya ka gaya mana me shawarar ka ta yaya za a iya canza waɗannan abubuwan, duk da ka faɗi wasu shawarwari daga ciki.
To shawara ta ba za ta wuce ga iyaye da su malamai mu ji tsoron Allah.
Mm. Mm. Mm.
Mu sani duk abin da ka aikata kai ma za a aikata maka.
Mm.
Kuma mu sani cewar 'ya'yan nan 'ya'yanmu ne.
Mm.
Mu yi ƙoƙari mu ga yaya za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin taimakawa gurin tarbiyyar 'ya'yan nan. Amana ce Allah ya ɗaura mana, kuma Allah sai ya tambaye mu akan wannan amanar.
Mm.
Idan muka so duniyarmu da akwai falahira.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka ya kamata kullum mu dinga tunanin cewar za mu koma gurin Rabbil Izza, kuma zai tambaye mu a bisa dukkan amanar da aka ba mu. Mutum ya ɗauko 'yarsa ya kawo maka ita bisa amana, ka lalata masa wannan amanar, Allah Ubangiji ba zai taɓa barinka ba. Saboda haka ina ba mu shawara cewar ya kamata mu duba mu kalli wannan amanar, mu riƙe ta da hannu bibbiyu domin mu samu al'umma wacce za mu yi alfahari da ita a nan gida, a nan duniya da kuma lahira.
Mm. Wannan shawarar ta kana fuskantar da ita zuwa ga malaman jami'o'i da masu gudanar da jami'o'i kenan.
Da masu gudanar da jami'o'i.
Mm. To mun gode ƙwarai.
Su ma kuma al'umma ya kamata mu zuba ido, ya kamata mu koma lokacin iyayenmu da kakanninmu.
Wannan gaskiya ne.
Ya kamata mu san cewar ni kaɗai ba zan iya yin tarbiyya ba.
Mm.
Ubangiji Allah ya sanar da manzon Allah cewar ba za ka shiryar da wanda ka so ba sai wanda Allah ya shiryar.
Mm.
Amma me Allah ba shi zai sauko ya shiryar mana ba.
Mm.
Mu ya ba wa hanyoyi da za mu gyara, Allah ya taimaka mana 'ya'yan nan namu su shiryu. Saboda haka gabaki ɗayanmu iyaye da al'ummar gari da su malamanmu ya kamata mu kalli wannan fuska, mu riƙe wannan amana tsakaninmu da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki.
Wannan gaskiya ne. Mm. To mun gode ƙwarai Malam Shamsu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma wannan kira da kai ya isa zuwa ga duk waɗanda abin ya shafa kuma ya yi amfani a ya kuma tasiri wurin canza irin abubuwan da ke faruwa na matsalolin tarbiyya a cikin jami'o'inmu. Kira na ƙarshe ni kuma da zan yi, zan fuskantar da shi ne zuwa ga hukuma, tunda daga cikin bayanan da Malam Shamsu ya yi akwai abin da ke nuna cewa wani ɓangaren na hukuma ne, misali da irin dokokin da ake ɗaukowa ana sa mana waɗanda ba su yi daidai da al'adarmu ko addininmu ko irin yanayin rayuwarmu ba.
Amin summa amin.
Malam Shamsu, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu, lokaci ya ƙure mana, duk da cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce mun tattauna a cikin wannan zagayen na shirin Don Matasa, to amma lokaci ya ƙure mana, babu yadda za mu yi illa iyaka mu ce muna godiya a gare ku akan lokaci da kuka bayar kuka saurari wannan tattaunawa tamu, kamar yadda muke godiya ga bakon namu Malam Muhammad Shamsuddin Abubakar akan lokaci da ya ba mu da kuma waɗannan bayanai masu gamsarwa da ya yi mana. A ƙarshe, a madadin abokan aikina da suka taimaka wannan shiri ya yi nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.